Addinin Eckankar yana daga cikin addinai, ko in ce jerin addinai a cikin wannan duniya, wanda wani bawan Allah mai suna Paul Winchell ya kafa shi a shekara ta 1965. Wannan addini dai suna da al'ada, ko in ce ɗabi'a na ruhaniya, wato suluki, ko in ce tafiyan cikin ruhaniya a wannan al'ada na addini, da wani waƙa mai suna ko waƙan hu wanda suke yin shi mabiya wannan addini. Ne ban gama fahimtar menene wannan waƙa na hu da suke yi ba. A wannan zamani dai shugaba wannan addinin sunan shi Horoclin, wanda suke kiran shi da Mahanta. Sannan 'yan wannan addini, kamar yadda addinin Hindu, Buddha da wasu ɓangaren addinai suka imani da cewa ana sake haihuwar mutum a wannan duniya ya zo ya sake rayuwa, to su ma fa sun imani da cewa in mutum ya mutu ana sake haihuwar shi, domin sun imani da cewa ruhi bai mutuwa. Duk da cewa wannan imani na cewa ruhi bai mutuwa, duk addinai har da addinin samawiya irin Musulunci da sauran sun imani da cewa ruhi ɗan adam bai mutuwa, gangan jiki yake mutuwa. To amma su a nasu in gangan jiki ya mutu, to za a sake haihuwar mutum ko za a ƙara yin wani gangan jiki a haife shi a sa masa wannan ruhi din. Wato mutum yana sake haihuwa a duniya, ana sake haihuwar shi a wannan duniya. Sannan sun yi imani da cewa fa fassarar mafarki kamar sako ne daga Ubangiji, wato daga sama ana aiko maka risala ne cewa ga abin da zai faru da kai ko ga abin da za ka yi ko wani abu. Wato mafarki sako ne daga Allah Subhanahu wata'ala, ko in ce daga abin bautansu. Sai dai mabiya wani addini suna da saɓani a tsakaninsu akan waye Allah Subhanahu wata'ala, ya yake da siffofin shi da wani abubuwan da suka shafi Allah Subhanahu wata'ala. Sai dai suna kiran Ubangiji da Sugomak ko kuma Ik. Ba su da kuma littafi, ko in ce littafi kwara ɗaya wanda suke kaddasawa, wanda kamar yadda na ce kamar irin addinin Musulunci, addinin Kiristanci, addinin sauran, su ma ba su da littafi. Sai dai Paul Winchell ya rubuta littafi, wato shugabansu, ko in ce wanda ya kirkire su, ya rubuta littafi irin littafin Stranger by the Rivers da kuma littafin Shariat Ki Sagmat. Wannan littafan guda biyu suna daga cikin littafan da in mutum ya bibiya zai san wasu abubuwa da suka shafi wannan addini na Eckankar. Manyan abubuwan da mutum zai yi imani da shi wannan addini, ko kuma ce daga cikin ƙa'idodin wannan addini, wato manyan abubuwan da zai iya mai da mutum mabiya wannan addini, shine yin imani da tafiyar ruhi, wato soul travel, wato tafiyar ruhi, ko in ce tafiyar ruhaniya. Sannan da yin imani da cewa ana sake haihuwar mutum a wannan duniya ya zo ya sake rayuwa. Sannan wani addini fa sun samu tasiri da wasu abubuwa kaɗan da suka in ce abubuwa masu yawa da suke cikin addinin Hindu da kuma addinin Buddhism, sannan sai kaɗan da suka tsinta daga cikin addinin Musulunci. Kuma duk wani shugaba na wannan addini suna kiran shi da Mahanta ne, kamar yadda a Musulunci muna da abin da muke kira da marji ko kuma mufti. Sannan a ɓangaren Kiristoci suna da Fafaroma da sauransu. To su ma mabiya wani addini suna kiran nasu da Mahanta. Sannan suna cewa duniya na da muke ciki wani yanki ne kawai na sararin samaniya, wato samaniya irin sama kaza, sama kaza, irin wani kamar ce abubuwan da ake kira da irin duniyan mas, duniyan kaza, kamar yadda suke faɗa. Amma dai su suna cewa abun ko sama ne, sannan an halicce duniyan ne, ko in ce an halicce mutanen da suke cikin wannan duniya ta hanyar kalman ubangijinsu, wato su gama, wato ko in ce ta hanyar ihu da yayi, kan da ihu suke faɗa, suna cewa ta hanyar ihu da yayi aka halicce duniya, ko in ce aka halicce mutanen da suke cikin wannan duniya da dabbobi da sauransu. Sannan wannan addini ba su da wani sirrin dokoki ko makanonin addini irin a ce haramun ne shan giya, haramun ne caca kaza. Su ba wannan addini ba su da wannan abu. Wato mutum shi zai yanke yadda zai rayu. In ka ga dama ka rayu mai kyau dan kanka, in ka ga dama ka yi rayuwa mara kyau dan kanka, sai dai fa ka yarda da tafiyar ruhaniya. Sannan ɓangaren kuma jima'i, ko kuma in ce a mu'amala da mace, su a wajen su wannan addini ba wani ka'ida ba ce wacce zuwa sai an yi aure. Amma dai abin da suke buƙata, kar dai a yi irin abin da ake kira da faɗe, ko in ce fyaɗe ko wato to ba shine kawai babu kyau. Amma mace in dai kun sasanta to shikenan, ba magana wa iyaye sun sani ko sai an aure ko wani abu. Wannan addini kuma babu wani haramci a ce babu kyau cin nama ko wani abu, amma suna da muhimmantar da karhanta cin nama, wato suna muhimmantar da cewa mabiya wannan addini bai dace ya dinga cin nama ba, saboda cin nama yana iya dakushe shi ko kuma hana shi tafiya ruhaniya, wato ba zai iya tafiya cikin ruhaniya yadda ya kamata sosai ba, wato tafiyar ruhi. Wannan addini dai kamar yadda muka ce su fa mutane shi yake ranke yadda zai rayu. To wannan addini me kuka gani a cikin shi wanda ya ba ku mamaki, wanda ba ku taɓa jin labarin shi ba a cikin wasu addinai na mabambanta wanda muka ba da labari a baya? Ni ne naku a koda yaushe Ahmad Salisu Shamardali. Kada ku manta ku danna mana subscribe a YouTube, sannan ku yi follow ɗinmu a Instagram, TikTok, Twitter da sauransu. Kuma na like ɗin bidiyoyin mu domin sa mana ƙwarin gwiwa. Ni ne naku a koda yaushe Ahmad Salisu Shamardali.